Papa Roma Francis ya caccaki shugaba Trump kan shirinsa na mayar da bakin haure gida. Rahotanni daga Ukraine na cewa Rasha ta kai hari kan cibiyoyin samar da makamashi a ƙasar. Adadin waɗanda suka rasu sanadiyar kamuwa da cutar Ebola a Uganda ya ƙaru. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya, Papa Roma Francis, ya cicciki shirin da shugaban Amurka Donald Trump ya fara na mai da bakin haure zuwa ƙasashensu na asali saboda rashin cikakkun takardun zama. A wata wasiƙa da ya rubuta wa manyan limaman ɗariƙar ta Katolika da ke Amurka, Papa Roma Francis ya ce shirin na Trump abu ne da ke keta alfarmar ɗan adam, inda share guda ya shawarci limaman na Katolika da kada su bari amfani da su wajen cin zarafi tare da nuna wariya ga bakin haure. Papa Roman ya ce rubuta wasiƙar da ya yi da ma jan hankalin limaman Katolikan ya zama wajibi saboda a cewarsa mai da bakin haure gida zai sanya wasu daga cikinsu shiga mummunan hali, saboda a cewarsa mafi akasarinsu sun bar ƙasashensu na asali ne saboda talauci da rashin tsaro da yaƙe-yaƙe da matsalar gurɓacewar muhalli da ma ja'ibar yunwa da sauran abubuwa da ke barazana ga rayuwar mutane. Rahotanni daga Ukraine na cewar dakarun Rasha sun kai munanan hare-hare kan cibiyoyi na samar da makamashi a cikin ƙasa a daren jiya, inda suka yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai hare-haren. Masu aiko da rahotanni suka ce hare-haren sun shafi wata babbar cibiyar samar da wutar lantarki da ke ƙasar ta Ukraine, batun da ya sanya mahukuntan ƙasar katse wutar lantarki a wasu sassan ƙasar. To sai dai a wani hari na ramuwar gayya, Ukraine ta ce ta samu nasarar harba makamai masu linzami kan wata matatar mai mai mahimmancin gaske ga ƙasar ta Rasha da ke samar da man fetur da man diesel ga sojojin Rasha ɗin. Ta labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyoyin ƙasashen Afirka ko kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta EU ta ce rikicin da ake yi a Sudan shine mafi muni da duniya ta gani, musamman ma ta fuska irin halin da jama'a ke ciki. EU ɗin ta ce rikicin da ke ci gaba da wakana yanzu haka ya yi sanadin rasuwar dubban mutane tare da raba mutane da dama da muhallansu, yayin da share guda yara ƙanana ke ci gaba da kasancewa cikin ja'ibar yunwa. Waɗannan kalamai na EU ɗin dai yana zuwa ne daidai lokacin da dakarun gwamnatin ƙasar ke ci gaba da fafutuka wajen karɓe iko da manyan biranen Sudan ɗin daga hannun dakarun RSF da a baya suka karɓe su. Hukumomi a ƙasar Uganda sun ce adadin waɗanda suka rasu sakamakon kamuwa da cutar nan ta Ebola yanzu haka ya kai mutum 9, yayin da wasu da yawan sai kai 265 suka kamu da cutar wadda ke saurin yaɗuwa tsakanin al'umma. Daga cikin waɗanda suka rasu ɗin akwai mutum na farko da ya kamu da cutar da kuma wani jami'in kiwon lafiya wanda shi ma ya kamu kuma kwana guda kafin a sanar da ɓullar cutar a ƙasar a ranar 30 ga watan da ya gabata. Ma'aikatar kiwon lafiyar ƙasar wato ma'aikatar kiwon lafiyar ƙasar ta ce daga cikin waɗanda suka kamu, jami'anta sun bayyana mata cewar kimanin mutum 8 sun kama hanyar warkewa saboda sauƙin da suka samu, yayin da sauran da ke ɗauke da cutar ke ci gaba da karɓar magani, inda suka ce wasu daga cikinsu na cikin mawuyacin hali. Hukumomi sun ce suna ci gaba da wayar da kan mutane kan yadda za su kare kansu daga kamuwa da cutar wadda ke saurin kisa. To Fauziya, ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To an gaishe ka Ahmad da ka fassara ka kuma karanto labaran na duniya.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu za a ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa ƙungiyar Hamas wa'adin nan da ranar Asabar da ta saki dukkanin Isra'ilawa da take tsare da su a hannunta ko kuma ta fuskanci mummunan sakamako. Muna tafa da shirye-shiryen duniya mai yayi da lafiya jari da wasiƙun masu sauraro, amma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga jamhuriyar Nijar. A Nijar dai al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan taron muhawara na ƙasa da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya kira bayan watanni 18 da hamɓarar da mulkin farar hula ta Muhammad Bazoum, inda ake fatan muhawarar za ta kasance silan samun cikakken tsari na tafiyar da Nijar ɗin kan tafarkin demokradiyya. Daga Yamai, Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Sama da mutum 670 ne dai za su halarci wannan zama da aka tsara domin samawa tafiyar ƙasar ta Nijar sabuwar alƙibla, inda manyan ɗigo-ɗigo har guda biyar ne dai za a tattauna a kansu.
Wanda tuni 'yan ƙasar ta Nijar a mataki daban-daban kowa ke tofa nashi albarkacin baki kan yadda suke fatan ganin wannan zama da kuma sakamakon da zai bayar. Kuma a cewar Seidik Abba, ɗan jarida na ƙasa da ƙasa, mai sharhi kan al'amura na yau da kullum, ala tilas fa sai an yi cikakken nazari.
In ana so taro kar ya zama taro dai hurin an yi an watse ne, sai an yi nazari kan abin da yake kawowa rikicin siyasa, kan abin da yake kawo juyin mulki, tunda muna cikin juyin mulki na biyar a ƙasa. Saboda haka ya kamata a yi dogon nazari, a dawo siyasa, kuma a yi siyasa ba kamar yadda ake yin ta a da. Ƙarfin iko uku ne: akwai na gwamnati, akwai na shari'a, akwai na majalisa. Majalisa abin da gwamnati yake so take yi, shari'a abin da gwamnati yake so take yi. To wannan dukan aka yi bincike, aka yi komi tsakani da Allah, sai a yi.
Babba abin da 'yan ƙasar ta Nijar dai suka fi son gani shine na mahalarta wannan taro su tafi da kyakkyawar aniya don ƙasa da 'yan ƙasa, ba don wasu buƙatu na wannan ko wancan ba. Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram ɗan kasuwa ne kuma mai bibiyar lamuran tafiyar ƙasar ta Nijar sau da ƙafa.
Abin da mu muke fata, Allah Ubangiji ya sa mutanen nan su yi ƙoƙari su tsara gaskiya, kuma su 'yan ƙasa su amince da ƙoƙarin da su wa'annan mutanen za su yi, saboda waga tsari da za a yi shine zai ba Nijar sabon huska, shine zai sa Nijar 'yan ƙasa su tabbata abin nan da aka yi na juyin mulki ba a yi shi ba ne dan san kai, an yi shi ne dan saboda san ƙasa. Fatar da muke da su wanda aka sa gaba, Allah ya kama musu ya hudda su kuma ya tahiyar ga, saboda waga tahiyawa idan tsarin nan yayi kyau, Nijar ce za ta amfana. Saboda haka dai babban tunanin da muke yi, muna gani za a yi sabuwar tahiya ta farkin koyawa bisa hanyar dimokuraɗiyya, kyakkyawar tahiya wadda take ta 'yan ƙasa ce don 'yan ƙasa kuma don tafiyar ƙasa.
Wani babban fatan kuma a fannin shari'a, wanda shine fanni da kusan kowa ke kokowa a kan shi, ganin a baya yanda 'yan siyasa da magabata ke cin karensu ba babbaka, inda shugabannin gwamnati ko manyan masu faɗa aji suke amfani da matsayinsu wajen take gaskiya da ma haddasa koma baya ga shari'a, wanda a cewar Dr. Atto na Maiwa, malamin shari'a a jami'ar birnin Tawa, lalle 'yan ƙasa na jiran manyan matakai daga wannan kwamiti da ma manyan jagororin ƙasar ta Nijar don cimma burin da aka sawa gaba.
Yana da kyawu a nemi magance raunin doka. Akwai kuma inda za ka ga an ɗauki ƙuduri wanda zai zakuwa shi saba ma dokar da ya kamata shi kiyaye. Matsala ta biyu, yana da kyawu lokaci zuwa lokaci a kira horo musamman na alƙalai inda za a musu horo bisa ga sashe-sashe wanda shari'a take dubi a kai. Na uku shine matsalar katsalanda a cikin shari'a. Akwai kuma cin hanci da rashawa.
Ga tsarin dai, ya kamata a gabatar da rahoton ƙarshe na wannan kwamiti ga shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani a farkon watan Maris mai zuwa, wanda hakan ke a matsayin wani sabon mataki cikin wannan tafiya ta mulkin riƙon ƙwarya a ƙasar ta Nijar. Kuma wata babbar dama ce ta musamman ga ƙasar da ma 'yan ƙasar wajen samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da ma bunƙasa tattalin arziki a ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin yanzu kuma sai Najeriya, inda a wani abin da ba a saba gani ba darajar kuɗin ƙasar na Naira da ya wato fara farfadowa ya janyo asara mai girma a kasuwannin canji da ke faɗin ƙasar a halin yanzu. Daga Abuja wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Dalar Amurka da ke zama kan gaba cikin lissafi na kuɗaɗe dai ta sako daga naira 1,670 ya zuwa ƙasa naira 1,500 cikin tsawon makonni guda biyu da suka gabata. Abin kuma da ya kai ga babban tsoro cikin gidan 'yan canji da baya kan kalli tashi na farashi na kuɗaɗen na waje a cikin watan Janairu da kila ma Fabrairu. Ya zo yanzu dai layin neman cirar dala da malaguwa na kuɗaɗe na waje a bankunan tarayyar Najeriya na neman kankan da raguwa hada-hada ta bankunan a ƙoƙari rage na asarar ta ajiye dala. Wani rahoto dai Algamsali ya ce kasuwar ɗan canjin ta kalli asarar ta kai tsakanin naira miliyan 10,000 zuwa 20,000 sakamakon rushewa na farashi cikin kuɗin ƙasashen na waje a cikin makonnin guda biyu. Musa Mamman dai na sana'ar canjin a kasuwar ɗan canjin da ke a nan Abuja.
Ko mu a iya kasuwar mu tamu ta nan Zamfo, hurumin mu na Zamfo nan Abuja, akwai mutum ɗaya da muka hira da shi iso wallahi ba zai rasa kasa yin asarar sama da naira miliyan 200 ba a cikin wannan ba. Kuma duk wanda za ka zauna da shi in dai yana da kuɗi a hannunsa, ba shi da asirin da zai ce yana yin kasuwa a riba yake yin ta. Kowa sai ka ji ya ce ya yi asara kaza, ya yi asara kaza. Don aka ce iya Abuja an rasa irin wannan asara daga cikin mutane. In ka ɗauki Legas, ka ɗauki Kano, ka ɗauki Fatakwal, duk inda ake hada-hada irin wannan. Ai ka ga adadin wannan kuɗin da ake so a rasa a cikin makonni 2 ba wani abun ne wanda za a ce ba zai yiwu ba. Duk mutumin da yake kasuwan nan in dai juya kuɗi yake yi, to sai dai a ce juya asara yake ba samu. Babu shakka in aka ce a haka za a ci gaba da tafiya, To sai dai fa mutum ya samu wani abin yi kuma daban akasin haka.
Duk da cewa dai a zahiri ne takarda ba hujja ta tabbatar da asarar. Najeriya dai yana fuskantar yanayi daban-daban da ya kai ga rage buƙatar dala da maraguwa na kuɗaɗen na waje. Na kan gaba dai yana zaman ƙara dogaro bisa matatu na gida wajen batun makamashin man fetur, abin kuma da ya rage buƙatar dala da ke da girman gaske. A shekara ta 2022 kaɗai dai alga misali, Najeriya ta kashe dala Amurka miliyan 21,000 wajen sayo man fetur, Kampala ta ce mai na fitatar Dangote. Ko bayan jerin dokokin da ke ta sa ido cikin batun kuɗaɗe na waje a bankuna da masu kansu kasuwannin kuɗaɗen tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai dai kuma a tunanin Abubakar Ali da ke bin digi a kasuwannin 'yan canjin, abin da ke faruwa a kasuwar a halin yanzu na zaman ƙoƙari na kare ayyukan 'yan laifi cikin batun 'yan canjin tarayyar Najeriya.
Tashin nan da ya rugurza naira kudade ne wanda yake aka samu a haramtaccen hanya na hancin cin hanci da rashawa, wanda ake zuwa a ɗibi naira buhu-buhu a je ana canja su zuwa dala da sauran kuɗaɗen ƙasashen waje da yake sun fi saukin ɓoyewa, sun fi saukin a ajiye a gidaje. Saboda haka ni zan ce naira ta fara samun hanyar da za a samu daidaito ne, ba asara ake ba. Kuma CBN da kanta da kuma NFIU da su EFCC sun fara aiki iya gwargwado kaɗan da yake yanzu suna sa ido ba kamar yadda yake ba shekarun baya. Ta bankuna da kansu yanzu an ja musu kunne, an yi musu gargaɗi, kuma an zuba musu ido.
Ana dai kallon sake tashi naira na iya tasiri wajen rage hawa farashin kaya a tarayyar Najeriya da ke dogaro da kaya na waje a rayuwar al'umma. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. To madalla, shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci Isra'ila da ta watsi da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Hamas a Gaza idan har Hamas ɗin ta wato ya sako dukkanin Isra'ila wanda ta tsare su ko kuma take tsare da su zuwa nan da ranar Asabar. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
A martani ga barazanar da Hamas ta yi na jingina shirin sako waɗanda take garkuwa da su a ranar Asabar mai zuwa, kamar yadda yarjejeniyar da ta cimma da Isra'ila ta tanada, shugaban Amurka Trump ya nemi Isra'ila da ta fatali da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da ta yi da ƙungiyar ta Hamas, har sai Hamas ɗin ta sako ilahirin waɗanda take garkuwar da su. A wani matakin mayar da hannun agogo baya ga fatan da ake da ita na kawo ƙarshen yaƙi har abada tsakanin Gaza da Isra'ila da sako 'yan Isra'ilan da ƙungiyar Hamas ke ci gaba da yin garkuwa da su cikin lumana, shugaban na Amurka Trump ya ce lokacin rarrashi da bin salon lumana da ƙungiyar ta Hamas ya ƙare.
Saturday at 12 o'clock.
Ya ce idan har ƙarfe 12 ranar Asabar ta yi ba a sako ilahirin waɗanda Hamas ke garkuwa da su baki ɗayansu ba, to ina kira ga Isra'ila da ta fatali da yarjejeniyar dakatar da yaƙi da ƙungiyar, domin tun daga ranar za su fara ɗanɗana kuɗarsu.
All hell is going to break out.
Wannan jawabin nasa dai ya zo ne sakamakon matakin da Hamas ta ɗauka na dakatar da sako waɗanda aka tsara za a saka a ranar ta Asabat, saboda zargin da Hamas ɗin ta yi wa Isra'ila na keta yarjejeniyar a ɓangarori daban-daban. Da kakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun takun saƙa da kai ruwa rana tsakanin shugaban na Amurka da kuma shugabannin ƙasashen Masar da Jordan da ma Saudiya, waɗanda suka sa kafa suka yi fatali da ƙudurinsa na mallakar zirin Gaza da tilasta wa ƙasashen kwashe 'yan Gaza da zaunar da su a ƙasashensu, kuma a wasu ƙasashen na daban da ake hasashen za su iya kasancewa ƙasashen Morocco ne da Somaliya. Kai har ta kai ga shugaban na Amurka da cewa a shirye yake ya kwashe ilahirin 'yan Gazan ya kai su ƙasarsa ta Amurka don ba su mafaka ko ma kasancewarsu 'yan ƙasa, don dai ya daɗaɗawa babban ƙawarsa Isra'ila. Tuni dai shugaban Masar Abdul Fattah ya siffanta wannan matakin da shugaban Trump ɗin ke ƙoƙarin yi da tsantsan zalunci.
Yadda a jiya ya ba da umarni ga dakarun sojinsa da su fara rawar daji a yankin Sinai, wanda Trump ɗin da Isra'ila suka jima suna hararen za a zaunar da 'yan Gazan a cikinsa.
ترحيل وتهجير الشعب الفلسطيني.
Ya ce korar 'yan Gaza daga matsugunansu ko tilasta musu yin hijira bayan an lalata dukkanin abubuwan more rayuwar da ke cikinsa. Wannan wani zalunci ne da Masar ba za ta taɓa lamunta a yi shi da ita ba.
لا يمكن أن نشارك فيه.
A ƙoƙarinsa na biya wa Isra'ila muradun nata da kuma dagewa kan muradin nasa, shugaban na Amurka Trump ya yi barazanar ɗaukar dukkan matakan da suka wajaba don tursasawa ƙasashen na Larabawa amincewa da ƙudurin nasa.
Sure. If they don't agree, I would
Wajibi ne su amince da wannan ƙudurin nawa, idan kuwa suka ƙiya, to akwai yiwuwar zan dakatar da tallafin kuɗaɗen da muke ba su.
conceivably withhold aid. Yeah.
A duk shekara dai ƙasar Masar na samun tallafin dala biliyan 2 daga Amurka, wanda take kashe galibinsa a ayyukan soji da tsaro, kamar yadda ita kuma ƙasar Jordan take samun dala biliyan 1 daga ƙasar ta Amurka. Tun bayan da ƙasashen biyu suka cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila a shekarar 1975. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai Australia, inda masana'antun da ke sarrafa ƙarafa a ƙasar suka koka da harajin kashi 25 cikin 100 da shugaba Donald Trump na Amurka ya sanya wa ƙasashen da ke shigar da ma'adanin ƙasar. Kuma duk da cewa wato Prime Minister Australia Anthony Albanese ya buƙaci a cirewa ƙasarsa wato biyan waɗannan maƙudan kuɗaɗe, Trump bai amince kai tsaye ba. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakiliyarmu Pina Duwaba ta aiko mana.
It's 25% without exceptions or exemptions.
Shugaba Donald Trump na Amurka kenan ke bayanin cewa ya sanya harajin kashi 25 cikin 100 a duk ma'adanan ƙarfe da aluminium ɗin da ake shigarwa ƙasarsa, kuma a kan duka ƙasashen da ke shigar da ma'adanan, ba wanda aka bari a baya. Jim kaɗan bayan jawabin da ya bayyana hakan ne al'ummar Australia ta shiga damuwa kan makomar masana'antar ma'adanan ƙarfen da ma fargaba inda Trump ɗin zai sake kai harin da zai shafi tattalin arzikin ƙasar nan gaba. Ma'aikatar kula da ma'adanan ƙasar dai ta ce matakin na da haɗarin gaske, kuma tuni ta fara aiki tare da ma'aikatar cinikayya da ta kula da harkokin waje don tantance irin koma bayan da matakin zai haifar. Tuni ma dai madugun adawa Peter Dutton ya kushe matakin da kakkausar murya.
That there is a bipartisan position in Australia to stand up for our national.
Ya ce duka jam'iyyun Australia sun amince da matsaya ta bai ɗaya, wadda ita ce cire harajin zai fi amfanan ƙasar baki ɗaya. Kuma idan har hakan bai faru ba, lallai zai yi irin tasirin da ba a so a kan dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu.
If it stays in place, then I think it damages the relationship, and I think.
Masu ruwa da tsaki a masana'antar dai sun ce matakin zai yi tasiri kan sarrafa ƙarafa ta yadda zai shafi fannonin tsaro da fasaha da ma masana'antu da ke sarrafa na'urori na musamman. Ko da shike dai inda ake ganin zai fi tasiri shine China, domin nan ne kasuwa mafi girma na karafan Australia, kuma da irin wannan harajin da wuya za su iya cimma bukatun China idan ba a yi hankali ba. Prime Minister Anthony Albanese duk ya tattauna hakan da shugaba Trump sadda suka tattauna ta wayar tarho ranar Talata.
I presented Australia's case for an
Ya ce na gabatar da buƙatar mu na zame mu daga cikin masu biyan harajin. Daga nan sai muka amince kan kalaman da za mu yi amfani da su wajen kwatantawa jama'a matsayar da muka cimma. Da ita ce shugaban Amurka ya ce za su yi nazarin ko za a ɗauke mana harajin, don yin hakan zai taimaka wa ƙasashen biyu.
interests of both of our countries.
Kenan dai wannan na nufin babu tabbas, sai dai Australia na kai karafan da ke da darajar biliyoyin dala Amurka waɗanda ake amfani da su a masana'antun sarrafa kayayyakin cikin gida da kuma manyan makamai a fannin tsaro. Amma babban abin da ake ganin zai yi tasiri wajen sauya wannan hukuncin da Trump ya yanke shine yawan ribar da Amurka ke samu a cinikayyar da take da Australia, domin bata taɓa faɗi ba, kuma shi kansa Trump ɗin ya shaida hakan.
We actually have a surplus. It's one of the only countries
Ya ce a gaskiya muna samun riba sosai, kuma kusan ita ce kaɗai ma ƙasar da muke riba da ita haka, shi yasa na cewa Prime Minister za mu duba yiwuwar cire harajin.
I told him that that's something that we will give great consideration to.
Shi ya sa ma Peter Dutton, madugun adawan, ya ce idan da Trump ɗin ma zai haƙuri, akwai hanyoyi da dama a fagen kasuwanci da cinikayya da ƙasashen biyu za su ci moriya. Dama can a lokacin da ya wa'adinsa na farko ya sanya irin harajin, amma daga baya a shekarar 2018 ya dawo ya cire Australia daga rukunin ƙasashen da ke biya. To amma yanzu ya fito ya ce kowa zai biya, sannan ya dawo daga baya ce za a yi nazari. Wannan kai kawon ne ke nuna irin kalubalen da mulkin Trump ɗin zai kasancewa a Australia saboda yawan sauya alƙiblarsa. Da shike Trump ɗin ya ce wa'adin wata ɗaya ƙasashen ke da shi kafin su fara biya, idan har Albanese Prime Minister bai iya yin nasara ba, lamarin zai kasance mishi ƙarfen kafa a zabukan da ke zuwa nan ba da daɗewa.